العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahma mai jin kai, wanda cikin ikon sai ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a da ke nan Life Camp, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, a wannan yammaci na Juma'a 9 ga watan Safar na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 24 ga watan bakwai na shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Karatu na uku a cikin rayuwar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Sa'id bin al-As. Khalid bin Sa'id bin al-As. Mun ji zance da yawa dangane da shi wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sanadiyar musuluntarsa na mafarki da ya mai tsananin ban tsoro da kokowa da suka yi da mahaifinsa a cikin mafarki, yana so ya jefa shi cikin wani rami wanda bai ga iyakar shi ba, nisan shi da tsawonsa, wanda wuta ke galgala, har da ƙarfinsa ya ƙare, ya kusa sallamawa kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuɓutar da shi. Wannan ya zama dai shine sanadiyar musuluntar Khalid bin Sa'id bin al-As. Kuma daga nan mun ji irin aƙubar da mahaifinsa ya gana masa na duka da ya mashi, ya fasa mashi kai, ya buge shi, ya cutar da shi matuƙa, sannan ya ɗaure shi. Bayan ya ɗaure shi, sa'an nan aka kulle shi cikin ɗaki mai duhu, aka hana shi abinci, balle kuma a ce a yi masa magani. Haka dai ya ta wahala har lokacin da Allah ya ba shi ikon kuɓuta, inda ya gudu ya koma wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a shafi na 439, inda mai littafin yake cewa wa fi ahdi siddiqi radiyallahu anhu انضوى خالد بن سعيد بن العاص تحت لواء الجيش المتجه إلى بلاد الشام لحرب الروم. Na muka nan ne za mu tashi. To, fi ahdi Siddiq, a lokacin shugabancin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kenan, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, indawa Khalid bin Sa'id al-As tahta liwa'i al-jaysh al-muttajihi ila bilad sham. Khalid bin Sa'id bin al-As ya shiga cikin jerin sojojin da indawa Khalid bin Sa'id tahta liwa'il jaysh, wato cikin ƙarƙashin sojojin da suka fuskanci bilad Sham domin yin yaƙi da Rome. Fa'abla fi mayadinil qitali bala'an yaliqu bi farisin kamiyyin mithli. A wannan yaƙi ya balbala bala'i ga kafirai, ya yi bajinta matuƙa wadda ta dace da jarumi irin shi Khalid. Wa qubayla ma'arikati marji safari sufari kai allati waqa'at biqurbi min Dimashq, خطب خالد أم حكيم بنت الحارث وعقد عليها. To Qubail wato gabda kusa da kafin ‘yan kwanaki kaɗan da suka rage kafin yaƙin da ake ce ma a Marajis Sufari, wadda ta auku kusa da birnin Dimashq. Khataba Khalid Umma Hakim bint al-Harith. A lokacin Khalid ya nemi auren Umma Hakim bint al-Harith. Kun gani an yi ƙasa can wurin aka ce kanat min qablu zawjatu Ikrama bin Abi Jahl. Ita Ummu Hakim bint al-Harith tsohuwar matar Ikrama bin Abi Jahl. Ga mun mutu labarin Ikrima, Allah ya dada shi, wanda yake mun ji cewa ya musulunta bayan gudu da ya yi, ya gudu nan wurin da ya bai tsira ba, ya gudu nan har dai matar ta ba shawara ya je ya miƙa kansa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To khatabaha, ya nemi aurenta, wa aqada alaiha, kuma ya daura aure, ka daura masa aure da ita. Falamma arada an ya'risa biha, lokacin da yayi nufin ya kusance ta, qalat ya Khalid habbaza law akharta ila an yanfadda annasu min tilka al-ma'araka ma'arakati allati arana muqdimina alaiha. Tace abin da yafi kamata shine ya jinkirta har sai mutane sun watse daga wannan yaƙin wadda take ganin cewa za su fuskanci yaƙi. Faqala laha inna nafsi tuhaddithuni bi anni sa'usabu fiha. Sai ce masa a'a, shi yana ji a jikinsa cewa ba zai kai labari ba, zai yi shahada a wannan yaƙi. Thumma a'rasa biha, to bayan haka ya kusance ta. Wa fi sabahi al-yawmi alladhi tala zifafahu awlama li ashabi. Sa'annan safiyar, ko kuma ka ce washe garin ranar da aka ɗaura aure, awlama li ashabihi, sai walima na aure ga abokansa. Fama kadu yafrahuna min ta'amihim hatta saffatir rumu junuduha saffan wara'a saff. To ba ma kammala, ko kuma kafin kammala wannan walima da taron cin abinci da aka yi, kafin kammalawa su Rum sun jera dakarunsu, sun jera su sahu bayan sahu, ma'ana sun riga su sun yi ready, sun shirya yaƙi da musulmi. Wa kharaja wahidun min fursanihim yatlubu mubarizan, fa baraza lahu Habib ibn Salamata wa qatalahu. To sai gab da fara yaƙin, dama mun mutu cewa al'adar yaƙi a wannan lokacin kafin a fara, wani zarumi zai fito ya makansa kirari ya ce ainal mubaris, ina wanda zai iya fuskantarsa. Shikenan wanda shi ma yana jin kansa sai ya amsa cewa shi zai fuskance shi. Saboda haka sai a fito fili, su biyu kawai za a bari su ta gumurzu har sai wani ya kai wani ƙasa, sa'an nan kuma a sake yekuwa, daga nan kuma sai a rincaɓe daga sai a ta wannan, sai a ta yaƙi. To kharaja min wahidun min fursanihim, sai wani daga cikin jarumansu, su Furs kenan, ya fito ya tulubu mubariza, ya zo yana neman wanda zai masa mubaraza, wanda zai fuskance shi su yi arangam. Fabaraza lahu Habibu ibn Salamata wa qatalahu.
Sai Habibu ibn Salama ya fuskance shi, wa qatalahu, kuma ya kashe shi. Wa kharaja farisun akharu yatlubu mubarizan, sai kuma wani zarumin daban ya sake shi ma ya fito yana neman wa zai iya fuskantar shi sai su kara. Fa baraza lahu Khalid ibn Sa'id, sai shi wannan sahabi wanda muke karatun tarihin nasa sai ya zama cewa shine ya fuskance shi, suka gwabza. Watasawala al-farisani watajawala, saboda haka waɗannan jarumai suka yi gumurzu, suka buga. Thumma saddada kullum minhuma li sahibihi darbatan qatilatan, sa'annan kowane daga cikinsu ya saukan ma ɗayan sara, mummunan sara wanda yake mai halakawa. Fa asaba sayfur rumi wa akhta sayfu Khalid fa qarra sari'an shahida. Allah cikin ikonsa sai ya sanya takobin shi wannan kafirin na cikin dakarun Ruma sai ya zama cewa shine ya kai zuwa jikin Khalid. Shi kuma Khalid saran da ya kai ma shi wannan Rumi din bai samu nasara, bai samu sa'a ba. Saboda haka nan wannan ya zama sanadiyar Khalid ya faɗi a matsayin ya yi shahada. Allah maɗaukin sarki ya karɓi shahadan sai ya ɗaukaka darajarsa. Sumaltahamal jaishani, to bayan wannan mubaraza da aka yi, to daga nan kuma daɗa sai a rangama ta gabaki ɗaya aka fuskanci juna. Wadarat bainahuma raha ma'arakatin fahunin, kuma ya zama cewa matsanancin yaƙi ya gudana a tsakaninsu. Ai tsahina kasiya kenan, fahun, wato yaƙi matsananci. Aka yi arangama matsananciya, la yusma'u fiha illa waqa'u suyuf ala hamir rijali, ba abin da kake ji kawai sai ƙaran saukar takubba akan kawunan mazaje. Kawai abin da ake ji kenan. Ana saran juna da takobi, shine kara kainan takubba kawai ake ji. Inda zalika habbat Ummu Hakim kallubu'ati allati ukhidha minha ashbaluha. To a lokacin ne ita Ummu Hakim, mun ji wace ce Ummu Hakim ko? Amaryar Khalid bin Sa'id bin Al-As. To a lokacin ne ita kuma habbat, ma'ana ka ce ta zabura, sai abin da Bahaushe ke cewa ta yi kukan kura. Kallubu'ati, kai ka ce wata zakanya ce, allati ukhidha minha ashbaluha, wadda aka zo aka kwashe 'ya'yanta. Kaga ko ba zakanya ba, ko kaza yanzu a ce ta yi kinkisa, sabuwar kinkisa, ka zo ka nemi kwasan mata 'ya'ya, to in ta dinga ihu tana tashi tana kartanka, kai ma da kanka sai ka gudu. To balle a ce kura, 'ya'yan kura ne mutum zai kwashi, ko da 'ya'yan kare, to balle a ce 'ya'yan zakanya. Saboda haka ana sifata irin jaruntar da ta tashi ta yi yunƙuri ta shiga fagen yaƙi, aka ci gaba da gwabzawa da ita. Fashaddat alaiha thiyaba ursiha, ta yi ɗamara ta ɗaure wannan tufafin ta na amarci. Wa waqtala'at amuda fustat alladhi shahida lailata zifatiha, sa'annan ta tuge ɗaya daga cikin turakun da turakun hema ko tantin da aka kafa A daren wannan buki nata za ta lafiya. Ta fisgi wannan turke, wa khadatil ma'araka, ta kutsa cikin mai cikin cincirin da mayaka, ma'al kha'idina, tare da masu kutsawa, aka yi ta bugawa da ita. Fa'ardat sab'atan min fursani ar-Rum, nan take ta kashe har mutum bakwai daga cikin mazaje dakarun ar-Rum. Ita wa? Ita Ummu Hakim. Kaga in ana magana ɗaukan fansa, to ta ɗauki fansa ma mai gidanta har ma ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Duk da yake ba za ka iya kwatanta ran mumini sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na kafiri, amma dai lalle ita ma ta aika masa da bakin ciki matsananci, inda har dai zama cewa ta yi nasarar kashe har sojoji guda bakwai. ثم ظلت تقاتل حتى انجلت المعركة عن نصر مؤزر للإسلام والمسلمين. To haka dai bayan wannan kashe mutanen da ta yi, haka dai ta ci gaba da gwagwarmaya, ta ci gaba da arangama da gumurzu da mazaje, hatta jallat ma'araka, har ya zama cewa dai yaƙin ya ƙare tare da samun nasara mai yawa, nasara cikakkiya da mai ta ɓangaren abin nan musulmai da musulunci. Laqad kana thamana hadha an-nasri arwahun tahiratun zakiyatun madat ila rabbiha radiyatan mardiya. Ya kasance sakamakon wannan yaƙi shine mai shine tafiyar arwah, rayuka tsarkakakku na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka wuce zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, alhali suna matsayin waɗanda Allah madaukin sarki ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana ruhu Khalid bin Sa'id bin al-As turafrifu bainaha fi hudurin, sai zama cewa ran Khalid bin Sa'id tana fita bainaha, wato daga jikinsa, fi huburin, a cikin wato farahin wasu cikin farin ciki, saboda ya samu abin da yake nema. Dama sahabbai abin da suke nema kenan. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai wanda yake man qada nahbahu, ya riga ya samu biyan bukatarsa, ya rayu a matsayin musulmi, an kashe shi a matsayin shahidi, sun kai biyan buƙata. Wa minhum man yantazir, akwai wanda kuma shi kan layi yake, yana da yana jira, yana addu'a shi ma ya mutuwa irin ta shahada. Allah ya albarkace mu da shahada ta gaske. ولقد رأى قاتله بأم عينيه نورا تسطع في كبد السماء. Shi kafirin da ya kashe Khalid bin Sa'id ya gani da idansa lokacin mutuwar Khalid bin Sa'id din nuran, wani irin haske wanda ya keto fi kabdi sama, daga sama. Thumma yatala'la fawqa Khalid, kuma hasken nan ya zo yana walƙiya akan jikin Khalid bin Sa'id. Alaman cewa mai lalle wannan fa ba fa gama garin mutane ba ne ba, kuma wannan mutuwan tasa ba wai gama garin mutuwa bace ba, mutuwa ce wacce yake lallai ta alfarma. Wa baina yadai, a jikinsa da kuma a gaba gare shi hasken yana ta walanniya, yana ta walanniya. Allah kuma ta'ala mai iko irin nasa, wa nadima ala qatlihi ashaddan nadami, Wannan mutumin da ya kashe sai ya matsananciyar nadama. Ya yi nadama matsananciya, me ya sanya ma ya kashe Khalid bin Sa'id. Wa kana zalika sababan li dukhulihi fi dinillahi ma'a dakhilin. Sai wannan kuma ya zama shine sanadiyar shi ma ya musulunta ya shiga addinin Allah tare da wanda suke shiga cikin addinin Allah. Kaga wani ikon Allah. Yanzu yanzu nan yana matsayin kafiri kuma ya yi aika-aika domin me kashe sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gagarumin laifi. Amma bayan wannan aika-aikan da ya kuma take Allah ya cusa masa imani kuma me kuma ya musulunta. Kaga wani abu sai Allah. Shi Khalid ya yi shahada ya shiga aljanna. Shi ma da ya kashe shi ya zo ya musulunta, shi ma sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, shi ma ya shiga aljanna. Kun ga wani irin ƙarshe kyakkyawa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine ƙarshen abin da mai littafin ya tattaro na tarihin rayuwar wannan babban sahabi Khalid bin Sa'id bin Al-As. Allah madaukin sarki ya yarda da shi, ya daɗin tsira ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine ya ba su irin wannan training da irin wannan tarbiyya. To kamar yadda mukan yi, duk sahabin da muka ƙare muna komawa baya, mu ba da dama kowa ya duba a tarihin da muka karanta nasa, sa'an nan mu gani wane saƙo ne muka samu a cikin rayuwarsa, wane darasi ne muka samu a cikin rayuwarsa wanda yake za mu iya amfani da shi domin haskaka tamu rayuwa. Now, duk dai an san abin da muka karanta, karatu na ɗaya da na biyu da kuma yau muka ƙarasa, menene aka ji na darasi a cikin rayuwar shi wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Sa'id bin As. Na'am, ko an mance? An tuna cewa shi Khalid shi ne cikin darajansa da matsayinsa shi ne na biyar a duniya ga baki ɗaya ko na shida wanda ya musulunta ya karɓi musulunci. An tuna cewa mahaifinsa mai dukiya ne matuƙa, wanda yake mai tinƙaho, wanda yake ya cika ya batse, idan ya ado ko ya rawani da wani irin kalar rawani, to babu wanda ya isa a Makka ga baki ɗaya ya rawani da irin wannan kala har sai bayan ya cire nasa. Na'am. Na'am. Sadaukarwa. Dukiya da yake da shi. Mun koyi darasi na sadaukar da kai da fifita lahira akan me, akan duniya. Mun ji cewa mahaifin Khalid mai dukiya ne, kuma yana jin daɗi, ya jiyar da shi daɗi matuƙa. Sa'an nan da ya tabbata cewa ya musulunta, ya nuna mai cewa to duk wani abu nasa zai ƙwace, ya ce to shi kam wannan shine mafi sauƙi a gare shi, Allah madaukakin sarki shine mai azurtawa. Amma yanzu aka ga cewa mutum saboda dukiya ma yana barin musulunci. To kun ga wannan babban darasi ne da yake nuna mana irin gaskiyar imani da yawwa gaskiya da ƙarfin imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa suna iya sadaukar da komai domin ya zama cewa sun imanin su ya zarce. Na'am, barakallahu. Wa alaikum salam. Eh.
Na'am. Shine darasin mai kenan? Eh? Wane darasi kake so ka bayyana a wurin?
Ya ji labarin namu musulunta. Aka je aka kulle shi, aka fasa mai jiki, aka sa shi a rana. Amma dai irin wahalhalun nan da aka ba shi, bai ji tsoro ba, bai yi abin nan ba kuma. Har ya fara yin addu'a cewa yana nan kuma aka nemi da inda za a yi da mahaifi.
Na'am. Wannan shi ma wato darasi ne wanda yake mai yawa na nuna ƙarfin imanin sahabbai da juriya na irin azabtarwa da kuma fifita lahira akan duniya. Duk da ƙalubale mai girma wanda suka abin nan suka fuskanta. Na'am. Jazakallahu khairan. Sai wane darasi kuma? Na'am. Ba duba darasi na da ke nuna ma cewa yin ibada, ingantacciyar ibada irin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, hanya ce da ke jawo wasu zuwa addinin musulunci. Kun ga lokacin da aka nemi Khalid ta ko ina ba a same shi ba, aka tura security su je su nemo bayaninsa, can suka gano shi wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, suka gaya mai cewa mahaifinsa yana wannan ko yana kiran shi. Ina jin a lokacin ne, a ko karo na biyu ne, lokacin ne suka ga yana wata irin sallah, wata irin sallah mai kyau, wata irin ibada wadda ta ɗauki hankalinsu, wadda ta burge su. To su ma tun daga lokacin nan imani ya fara shiga zuciyarsu. Saboda haka nan yin ibada bisa tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana ba da tasiri mai kyau ga shi mai ibada, kuma har yanzu yana tasirantarwa ga wanda ma ba musulmi ba. Saboda haka duk wata ɗabi'a da ka sani ta musulunci wanda musulunci ya karantar, to ya zama cewa ka ɗabbaka wannan ɗabi'ar, to da'awa kake yi ga wanda ba musulmi ba, ta yadda yake zai san cewa lalle wannan addinin wato addini ne wanda yake na gaskiya, kuma sa'an nan babu cuwa-cuwa a cikinsa. Wasu addinan kaga bautan sai mutum ya so ya je, sati-sati ake yi, in mutum ya so ya je, wanda bai so ba ma kawai ya bari, bai fita addinin ba yana nan. To yanzu kai akwai wanda zai bar sallah sa'an nan a ce yana nan har yanzu cikin addini? To kaga kawai addinin ana yin shi kawai son zaɓe son ka ake zaɓe son ka. Yawwa. Wannan ma kun ga darasi ne wanda ake koya daga wannan ɗabi'an da Khalid ya abun nan ya nuna. To sa'an nan akwai wani darasin har yanzu ƙari na taufiƙi, ma'ana datarwa da Allah maɗaukin sarki yake ma bayansa ta hanyar da ya so. Idan Allah maɗaukin sarki ya nufi ya datar da mutum zuwa ga alheri, to Allah yana sabbaba hanyar da wannan alherin zai kasance. Sanadiyar musuluntarsa shine mai mafarki, mafarki yayi ga wani rami wanda yake bai san iyakar shi ba, ga wata irin bala'in wuta tana galgala, sa'an nan gashi ya zo gaɓar ramin nan, sa'an nan ga mahaifinsa yana ta gumurzu da shi, yana jan shi, yana so sai ya auka shi a cikin wannan wuta.
Allah cikin ikonsa a mafarkin da har yanzu nan ya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ƙarfinsa ma ya riga ya ƙare, kawai ba abin da ya rage sai dai ya sallama ya fada. Amma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kubutar da shi. Kun ga wani tawfiƙin da ya samu, sai ya je ya nemi me ya fassarar mafarkin. In wani sai ya murje ce akai ba kwamitin da ya kubuta, ai shikenan. Ya je ya nemi menene ma'anar wannan mafarkin. Wurin waye je? Eh? Ba tuna wurin waye je? Umar ko Abubakar? Wajen Sayyidina Abubakar. To kun ga wannan ma shi ma wani darasi ne. Duk inda zaka je ka yi tambaya, to ka tambayi masani. In ka je ka tambayi wanda bai sani ba, to zai halakar da kai. Saboda ba zai ce ma bai sani ba, kuma zai gaya ma abin da ya yi mai daɗi. Saboda haka nan dama ya ruguje, kai ma ya ruguza ka. Saboda haka duk lokacin da zaka tambayi, zaka nemi ilimi, to ka je ga ahalin abu. To wannan ya zama shine dalilin mai dalilin sanadiyar musuluntar Khalid bin Sa'id. Sannan ga wancan tawfiƙin na shi wancan labarin da muka karanta na ƙarshe, tawfiƙin da Allah maɗaukin sarki ya ma wanda yake kafirin da ya kashe shi Khalid bin Sa'id, da irin wasu alamomi da ya gani na alkhairi wanda bai taɓa gani ba akan wani wanda ya rasu, na haske da ya ga yana tawalanniya a jikin Khalid da kuma gefensa, wannan ya sanya ya nadama kuma ya zama cewa ya musulunta. To shi ya sanya ko yanzu zaka iske cewa gawa da ta musulmi da wanda ba musulmi ba ɗaya suke ba. Kuma da tsari na binne gawa na musulmi da wanda ba musulmi ba ɗaya suke ba. Yanzu idan wanda ba musulmi ba ya rasu, haka za a bar shi kamar wani busasshen kifi, haka za a yi ta gasa shi cikin freezer. Za a yi ta gasa shi zuwa wata ɗaya, zuwa wata biyu, zuwa shekara ɗaya, zuwa shekara, gwargwadon dai suna nan suna neman kuɗin da za su sha giya a matsayin cewa an yi mashi abin da suke cewa befitting me burial, wato wata irin wato bukin binnewa wanda yake na alfarma. Shi yasa irin wancan ƙasashen za su akwai irin wannan gidajen freezer ɗin nan wanda yake a matsayin kasuwanci, saboda an san cewa ana aje gawa. Abin nan arewa kana da wuri guda da zaka nuna in ba asibiti ba. Eh? Sai yanzu da yake musulmai ana yi domin a inganta gawa a masallatai haka, kamar a National Mosque akwai irin wannan prison, saboda in aka samu wanda ya rasu da daddare ba za a yi mai janaza ba, za a aje shi nan wurin domin a tsare abin da alfarman gawansa. To amma musulmi komin maɗaukakansa yana rasuwa magana ta ƙare kawai yanzu a wannan ya sanya wasu daga cikin waɗanda ba musulmi ba sun musulunta. Wani ya zauna ya duba cewa wane duk da matsayinsa da kaza da kaza ga sanarsa shine aka yi wannan abu, kai wannan addinin ba addinin wasa ba ne ba, sai ya shiga. Shi ko can wurin an riga an mutu, ana ta raka kuka, ana ta raka kuka, ba kukan mutuwan ake yi ba fa. Eh? Kukan aljihu. Yawa, saboda an yi lissafi irin katan-katan na giya da za a sha, da masu music da za a gayyato, da ‘yan ƙwaya, da masu rawa, da fastoci da za su zo su ihu, su ihu, su yi wane ne da sauransu, kowa sai an sallame shi, da abinci da za a yi da wane ne. To wannan kadai ga wanda baya da kuɗi ya isa ya sanya shi kuka. Saboda haka nan sai a aje shi, sai a ta tara kuɗi, a ta adashi, a ta adashi, shi kuma yana ta gasuwa. Musulunci fa yayi. To kun ga wannan tawfiki da Allah madaukin sarki ya ma waɗannan sahabbai guda biyu, da Khalid da kuma can ƙarshe wanda ya kashe a wannan Khalid bin Sa'id. Na'am.
Na'am? Kiyaye haɗin kai. An yi maganar nan cikin nan ko? Thumma wallahu liman fa zalla waliyan alaiha ila allahi ar-rasula rasulul karim bi jawari rabbi wa fi ahdi Siddiq radiyallahu anhu. Inda ina ga wani abu ne da ya ɗauke ka. Hakika yayi gwamna a Yaman, kuma ya ci gaba da yin zama gwamna a Yaman har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Amma ina jin ba a bayyana wata fitina ta faru wadda yake har ya zama cewa ya sauka daga shugabanci domin a samu haɗin kai. Wannan kila maganar a tarihin su Hassan da Hussein da su Muawiya ne ko? Ina jin kila abin da ya ɗauke ka, abin da ya ɗauke ka kenan. Eh, amma dai yayi shugabanci, kuma shugabanci wanda ba abin da EFCC za ta iya tuhumar shi a kai. Kun ga yanzu a ce mutum ya yi shugabanci aka je aka dan duba, ai sai abin da dai aka gani. Ko? Sai dai idan an ɗan yi dil, an sallami wancan, an sallami wancan sai a rufe, amma abu yana nan ajiye, duk lokacin da ake son a samu wani kuɗi sai a tsantsan kulo shi, a nuna mai takardun, shi ma sai ya ɗan kai wani abu, sai a ɗan kwanta. In talauci ana son wasu kuɗi kuma sai a sake tsunkulowa, to za a tado da shi ma ya gane sai ya zuba kuɗi sai a kwanta. Haka dai, to shugabanci dai irin na sahabbai, shugabanci na adalci wanda yake a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za ku ga cewa har yanzu a matsayinsa na gwamna kuma ya je shiga cikin rundunar yaƙi aka buga da shi. Yanzu ko sojojin ba yaran ake turawa ba, su kuma suna ofis suna ta cin kaji, a ta kashe yaran, ba makaman da suka dace da su, ba kaza ba kaza, su kuma suna nan. To Allah ya sauka. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Ƙarfin imani da murna da sahabban manzon Allah suke idan Allah maɗaukin sarki ya umarce ya albarkace su da shiga musulunci shine mafi girman abu a gare su, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce, walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika hum rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. Musulunci babbar falala ce da kuma ni'ima wadda Allah maɗaukin sarki yake yi ma wanda ya so. Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafa imanin mu ya karɓe mu a matsayin mutane masu imani. Na'am, akwai wani abu? Ha? To ba ga jarunta na mace ba daga Ummu Hakim, wadda yake duk da take mace da ta yi ɗamara ta fisgi abun nan turke daga cikin turken heman da aka yi mata buki a ciki, ta shiga ta aika arna wannan lahira.
Kuma bayan da ta gama kuma aka ci gaba da gumurzu da ita har sai da aka abin nan, sai da aka gama yaƙi tana mace. Eh, kaga wannan ma darasi ne wanda ya kamata banda namiji, maza ma su ma su mata ma su ma su ƙarfafa imanin su, kada su zama cewa tsoron su yayi yawa. Wanda yanzu wata in ta ga gittawa kyankyaso, tana ganin gittawa kyankyaso, to ran nan wannan daren ba za ta iya bacci ba. In ta fara daka tsalle tana ihu, menene aka gani? Kai ka ce wani maciji ne, a mene? Ai kyankyaso ne. Kaga ai akwai matsala. Eh, ko bera, wata in ta ga bera ya gitta, to wannan daren ba ta iya bacci, ba ta ma iya kwana gidan. To saboda haka akwai buƙatar dai a ƙarfafa zuciya, a zan akwai wani level na wannan na jarunta wanda mutum ke yi. Sa'annan akwai karama, karamatul auliya, karama da Allah madaukakin sarki yake ma masoyansa. Ku duba ku ga irin abin da ya faru bayan shahadar Khalid, da alamomi manya-manya da suka nuna cewa shi fa ba fa abin nan mutum ba ne na gama gari, wanda wannan ya sanya har wanda ya kashe shi ya zama cewa ya musulunta. To Allah madaukakin sarki yana karrama auliya ɗinsa. Har kawowa yau Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ina daga cikin karama da Allah madaukakin sarki yake wa masoyansa cewa mutum ba zai firgita ba a lokacin mutuwarsa. Zai samu bishara daga mala'ikun rahama waɗanda suka zo karɓar ransa, suna masa bishara, suna masa murna, suna masa marhabin cewa kada ya ji tsoro, kada ya bakin ciki, suna mashi bishara da aljanna wadda aka kasance ana masa wa'adi da ita. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Ina ganin amma lokaci yayi, ba laifi za mu iya tsayawa a nan. Sahabi na gaba da za mu shiga shine Suraqatu bin Malik al-Mudlij, Bani Mudlij, Suraqa bin Malik. Mun dan yi maganarsa a cikin karatunmu na Ar-Rahiq al-Makhtum na abin da ya faru tsakaninsa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, aka ga giccin su ta unguwar su Suraqa da abin da ya faru. To za mu je cikakken bayanin a nan wurin insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu lafiya. Wanda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan sa, inda muka kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya ƙara mana imani da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin sawun magabata na ƙwarai, kuma dacewa a wannan rayuwa. Allah ya ƙarfafa imanin mu, ya yi mana fitintunu da damuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya inganta tattalin arzikin mu. Allah ya ji kan iyayenmu da ƴan uwa musulmi gaba ɗaya waɗanda suka riga mu, waɗanda ke da rai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu lafiya da imani da aiki na ƙwarai da samun muwafaka. Allah madaukakin sarki ya sa gaba ɗaya mu cika da imani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.